Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Batun canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya yana ƙara wato jefa al'umma cikin mawuyancin halin da talauci yana ƙara girmama, yunwa da ƙishirwa na ƙara matse mutane. An wayi gari wanda da can matalauci ne ya ƙara talaucin da ya wayi gari ya zama matsiyaci. Wanda da yake da rufin asiri, asirinsa ya tonu. Mai arziki ya dawo sai dai suna ya zama fanko, kawai suna ne na cewa shi mai arziki ne, amma aikace ba zai iya biya wa kansa buƙatu 'yan ƙanana da kuɗaɗen da ke hannunsa ba. Idan ka je bankuna a halin da ake ciki yanzu, madadin a samu sassauci saboda ƙaruwar kwanakin da shiga cikin wannan yanayi, sai dai kaga abubuwa suna ƙara tsamari. A da kakan iya zuwa banki ka samu layin wato ko ATM yana ja, ta yadda a cikin minti 10 zuwa minti 20 za a iya samun kamar mutum ainihin wato ko 10 sun cira. To amma yanzu halin da ake ciki, kana iya shafe awa ɗaya wannan adadin bai zama dole su samu kuɗi akan injin ATM ba. Sakamakon tun da aka faɗa cikin wannan matsi, abubuwan suka zo a wannan yanayin, wani zai je da ATM 10 shi kadai ya karɓi na wancan da wancan da wancan ya haɗa ya tattara ya je ya cire musu. To hakan ya ƙara jefa mutane cikin mawuyancin hali. Sannan ba da kuɗi akan kanta da aka ce an fara, shi ma yana nema zama tatsuniya a wasu guraren. Haka zalika muguntar wasu bankuna waɗanda suke ƙin zuba kuɗaɗe a injin bankuna ya ƙara taimakawa wajen faɗa mutane cikin matsanancin hali. Har ma na ga cewa hukumar EFCC ko ita ko wata hukuma ta kama ainihin wani manajan banki saboda tuhumarsa da ake da ƙin zuba kuɗaɗe a cikin injin ATM. Talakawa sun fara zanga-zanga da bore. Mun kawo muku wasu ɓangare na hotuna a cikin wasu shirye-shirye da muka gabatar, inda aka ga wasu mutane na zanga-zanga a bakin banki, yayin da wasu hotunan suka nuna wani mutum gashi nan ya cire riga yana ƙoƙarin tsallaka kanta domin ya karɓi kuɗi. Da ma wata mata wacce ta yi tsirara a cikin banki, duk da yake ga dukkan alamu ba musulma bace, 'yar kudancin Najeriya ce wacce wataƙila ba musulma bace. Ta cire kayanta ta yadda an ga kirjinta a waje, sai dai a lokacin da muka saka bidiyon bai yi magana akan ta ba, amma a title ɗin mun rubuta ko mun saka hoton mun rufe bayan da za a yi a kalli tsiraicinta. To duk waɗannan abubuwa ne marasa daɗi da suke ta faruwa. Haka kuma ma a jiya na ga wani abu mara daɗi cewa ma'aikatan banki sun sha da ƙyar saboda cincirin da mutane sun hana su fitowa, suna ƙoƙarin tashi, aka yi ca a kansu, wanda hakan ya sa sai ta katanga suka riƙa tsirgawa. Bari in sanya mana wani ɓangare na waɗannan hotuna mu sha mamaki. To fa abin yayi tsamarin da ya wuce duk yanda ake tunani. Ta kai ta kawo waɗanda suka samu damar hawa layi a bakin injin ATM ba sa iya cire kuɗi sakamakon cincirindo sai ta hanyar kiran suna. Shi ma kiran sunan ya zama akwai son zuciya, domin kuwa wasu suna iya ba da kuɗi a datse sunan wani a sa nasu, yayin da ake samun wasu suna bukin tun jiya, wasu ma tun shekaran jiya sun karɓa sun rubuta sunansu, gobe za su dawo, jibi ma za su dawo. Kaga duk wannan abu ne wanda yake ba mai kyau ba. Akwai wani bidiyo da na ci karo da shi inda na ga a bakin banki ana kiran suna kamar ka ce ana rabon aljanna ne, mutane suna tureniya suna cincirindo a wajen.
Abdullahi! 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 Abubakar! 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 Abubakar!
Kamar yadda muka sani cewa wasu daga cikin gwamnonin Najeriya suna cikin waɗanda suka fara yin martani game da canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya. To amma fa daga ƙarshe duk bayan talakawa sun gama ɓaɓatu kai duk irin ɓaɓatun da Gudaji Kazaure game da cewa akwai wasu maƙudan kuɗaɗe da ake so a rubuta ciki a kansu, tare da ɗaga wasu takardu da hujjoji da yake tabbatarwa, sai da aka zo wata gaba wacce mutane suke ganin kawai suna yi ne domin siyasar su, sannan suka fito suke caccakar ainihin wannan tsari. BBC ta wallafa cewa Kotun Kolin Najeriya ta dakatar da gwamnatin tarayya daga aiwatar da wa'adin amfani da tsofaffin takardun kuɗin ƙasar. A baya dai CBN ta saka 10 ga watan Fabrairu a matsayin ranar da za a daina amfani da tsofaffin takardun naira 1,500 da kuma 200 da aka sauyawa fasali. Jihohin arewacin ƙasar guda uku waɗanda suka hada da Kaduna da Kogi da kuma Zamfara suka shigar da ƙarar a gaban kotun kolin ƙasar, suna buƙatar kotun da ta hana babban bankin ƙasar aiwatar da wa'adin. Tsohon mawaƙi wanda ya tuba daga yin waƙa ya sanya studiyonsa a talla yana cikin wanda ya wayar da kan mutane akan cewa waɗannan gwamnonin kwata-kwata ba su yi domin talaka ba, sun yi ne domin kujerar mulkin su, domin kada jam'iyyarsu ta faɗi.
Najeriya ƙasar mu ta gado, Najeriya gidan renin wayo. Jama'a, wasu gwamnoni guda uku sun kai Buhari ƙara kotu. Sai na ga talakawa an fito ana ta murna, ana cewa ga wasu gwamnoni masu kishin talakawa sun kai Buhari kotu saboda abin da yake faruwa. Akwai abin da nake so mu fahimta. Jama'a, wayannan mutanen ba sun kai Buhari kotu ba ne saboda kishin talakawa. Sun kai Buhari kotu ne saboda matsalar kansu. Ta ina na fahimci haka shine sun kai ƙaran Buhari kotu ne saboda yana so ya yar musu da jam'iyyarsu. Ba dan ku ba ne. Idan dan talakawa ne, lokacin da ake kashe mutane a garuruwa, tun lokacin ya kamata a ce shugaban ƙasa bai ɗau mataki ba wanda ya fi kowa fawa. Idan kai gwamna ka nemi security ko kuma ka nemi wata taimako daga federal government a matsayinka na gwamna, kana tunanin ba za ka iya rigima da 'yan ta'addan da suke yaƙan ka ba. Ka nemi taimako daga federal government an kasa maka, lokacin ya kamata ka kai Buhari ƙara. Lokacin ya kamata gwamnonin Najeriya su ɗau Buhari su kai shi ƙara kotu cewa mun nemi ya taimaka mana, ana kashe mana talakawa, bai kai su ba. Amma yanzu an kai Buhari kotu muna murna, ba sun kai shi don kishin talaka ba ne. Sun kai Buhari kotu ne saboda kishin Buhari zai yar musu da jam'iyyarsu. A fahimtar da nai kenan. An kai Buhari kotu saboda zai yar musu da jam'iyyarsu. Buhari shi ya kawo APC Najeriya kuma shi ya kashe APC. Sannan na ga wasu sun fito sun fara wani bidiyo wai Buhari ya canja kuɗi ya kuntata wa talakawa saboda yana so ya kada Tinubu ne. Buhari a matsayin shi na shugaban ƙasa da yake da fawa, ya fi kowa fawa, idan Buhari yana so ya kayar da Tinubu ba sai ya kuntata wa talakawa zai kada Tinubu ba. Ku fahimci wannan. Buhari yana so ya kada Tinubu ne saboda interest ɗin kansa. Saboda interest ɗin shi, shi ma dan kansa yake. Idan dan talakawa ne, kar ka kuntata musu, kyautata musu. A matsayin ka na shugaban ƙasa, fito kai wayar mota ne kai. Jama'a ta 'yan Najeriya, kar ku zaɓi wani saboda ga illolin shi, ga kaza ga kaza ga kaza kaza, bai cancanci ya zama shugaban ku ba. Na yi iyawa ta na kasa, in na sauka fito ka mana magana. Ta yaya za ka kuntata wa mutane ku ce wai ya kuntata wa mutane saboda ya kare jam'iyyarsa? Mu dai mun san an kuntata wa talakawa saboda kar Tinubu ya ci, kuma ba dan talakawa aka yi ba, sun yi dan kansu ne. Sannan an kai Buhari kotu saboda matsalar kansu ne. Buhari zai yar musu jam'iyya, ba dan talaka suka kai Buhari kotu ba wallahi. In dan talaka ne, lokacin da ake kuntata wa talakawa, lokacin ya kamata gwamnoni su haɗa kai su ce federal government ta kasa musu komai daga sama, muna ƙaran shugaban ƙasa a kawo mana ɗauki akan talakawanmu da ake kashewa. Haba jama'a, ya kamata a ce mu zama wayayyun mutane. 'Yan siyasa sun maida mu kaman dabbobi, kaman mu ba wayayyu ba. A matsayin ka na mutum da kai karatu kana da ilimi wayayye, ya kamata duk wani procedure da aka bi don a cutar da kai ya zama kana da fahimtar da zaka gane.
Zaɓe ya zo, ka tsaya ka zaɓi wanda zai taimake ka. Shekara 4 ba wasa ba. In ka sake ka zaɓe shi, ba lallai ka ƙara ganin shi ba sai bayan wata shekara. Mutanen nan ba sa kishin talaka.
A cikin wani takaitaccen bidiyo da Dr. Sharif Almuhajir ya fitar, ya kokanta akan wani adadin kuɗi da aka ce an fitar a jihar Yobe kimanin wato biliyan 4.3, amma kuma a cewarsa wannan abin da aka faɗa ba haka yake ba. Ya karyata hakan, sannan ya ba da misalai da hujjoji waɗanda suke tabbatar da cewa ba zai yiwu a ce an fitar da waɗancan kuɗaɗen ba. In ku an ce ina suke, 'yan ƙasa ko mu ce 'yan jihar ba su ga waɗannan kuɗaɗen ba. Duk wannan yana koma ne zuwa ga abin da muke faɗi cewa mu a Najeriya duk sanda matsala ta samu, matsala ce da ake jira a maida ita hanyar neman kuɗi, matsala ce da mugaye suke jira ta zo su yi amfani da ita wajen azabtar tare da uzurawa al'ummar ƙasa.
Salamu alaikum jama'a. Wannan saƙo ne ga mutanenmu na Yobe State, Damaturu in particular. Ina so in gaya mana cewa na samu reliable information, and this information could be verified from any source da mutum yake da shi, cewa Central Bank of Nigeria Damaturu branch ta raba farin sabon kuɗi to the tune of 4.3 billion naira a Yobe State. Kuma wannan 4.3 billion naira da aka raba, about more than 700 million is meant for POS agents. Tambayan da nake son yi shine, where is this money? Ina kuɗin ya shiga? Mu dai da muke Yobe State, zan iya tabbatarwa cewa billahi azim ba a raba 4.3 billion a Yobe State ba. Kai, a Yobe State yanzu babu sabon kuɗi 1 billion da yake raba yawo a hannun mutane. Saboda nawa ma Yobe take? Commercial banks kwata-kwata guda nawa ne a Yobe State? ATM card machine su guda nawa ne? Idan every minute ATM take dispensing kuɗi a Yobe State, wallahi zuwa yanzu, daga satin can zuwa yanzu, ba su raba 1 billion ba. Muna kallon mutane da suke kwana akan ATM card. ATM ba bai taɓa zama babu mutane ba a Yobe State. Nawa aka raba? Ta ya za a yi mutane yau a Damaturu mun wayi gari yara ba sa zuwa university? Masu zuwa secondary school sun gagara saboda babu kuɗin mashin. Masu sai da ƙananan sana'o'i sun daina saboda babu canji, babu kuɗin da za a saya. Komai rayuwa ta gagara. Ta ya za a ce manajojin commercial banks ko wani mutanen da suke commercial banks, muna zaune da ku a gari ɗaya, mu wuni ɗaya, kuma a kawo kuɗin mu ku cinye, ku yi mopping ɗin shi out of the state? Wannan kuɗin baya Yobe State. Kuma a gaya mun ta ina idan yana Yobe State, a hannun wa yake, wa aka bawa? Muna kallo mun sani. Gwamnati ma a Yobe State yanzu duk yanda za ka yi da gwamnati ba ta iya baka kuɗi ko da ya kai miliyan 1 cash ba, babu. Tunda ai shugabannin gwamnatin muna tare da su, mun sani. To waye mai kuɗin? Ni na yi yaƙini an yi mopping out wannan kuɗaɗen a Yobe State, kuma ba za mu yadda ba. Muna son Central Bank da duk wani mai hannu mai ruwa da tsaki, duk da ma mun san ana yin bincike din kuma mun gode wa masu binciken. Duk wani mai ruwa da tsaki ya zo ya bincika ya gane, ya bincika a bayyana mana ina aka saka kuɗinmu na jihar Yobe. Saboda mu ba a raba mana wannan kuɗin a garinmu ba. Muna cikin kuma bakar wahala, yunwa za ta kashe mu. Ta ya za a ce mutane suna zaune a rayuwa, kowa mutane su wuni su kwana suna neman naira 20, naira 200 da za su sai kosai babu. Kuma wasu mutane yan tsiraru kwata-kwata ba su ce bankunan gaba ɗaya ba sai ba ce 35 ba. ATM card ɗin, ATM machine ɗin gaba ɗaya bai kai 50 ba. Ta ya za a ce an raba 4.3 billion a Yobe State? Wannan gaskiya ya kamata ya zama dole mai tambayi wannan al'amarin, kuma ya zama dole mutane su, wallahi azim kuna kallon wayannan bankunan mu seriously POS masu fi wasu su amfani POS. Saboda me? Masu POS ɗin nan, duk da ma wasu malamai mu suna ta ƙoƙari, muna ƙara nuna mutane cewa ya kamata mu yi encouraging din matasan da suke sana'an POS. Ba daidai ba ne mu dinga kusantar da su da wutar jahima, bayan wallahi da babu masu POS a garin nan, ni ban san ya za mu yi rayuwa ba. Wannan sana'an POS ɗin da muke gani yau fa, tun daga Difa, wanda mun san mu da muke Yobe mun san yan Difa da naira suke mu'amala, tun daga Difa har sai ka zo Damaturu sannan zaka samu banki. To in ba mai POS ya za mu? To su ma masu POS muna son su daina yi wa mutane exorbitant charges yayi yawa. Amma maganar gaskiya, su biya kuɗi, su caji kuɗi akan alhakinsu, akan wahalarsu, akan billayensu, daidai ne. Ba wanda ya isa ya ce musu wannan aikin da suke haramun ne. Duk wanda ya gaya musu ba gaskiya ba ne. Muna son mutane su haɗa kai maimakon mu cire kanmu a cikin al'umma, a cikin bala'in da muke ciki. A bar mutane su yi sana'o'insu, kuma mu haɗu da mu ɗin Maimakon da malaman mu dinga mu yaƙi masu POS mu kuma mu yaƙi mutanen mu, mu haɗa kai mu tambaya mu a Yobe State ina aka saka mana kuɗin mu, wa ya sace, wa ya ɗebe, wa ya sayar? Wannan shine tambayar mu, kuma Allah ta'ala ya sa mu samu amsan wannan. Kuma duk wanda muka gano shine ya fitar da kuɗin mu daga Yobe State, wallahi ba za mu yafe masa ba, za mu kai shi ƙara. Assalamu alaikum.
To ƴan uwa masu kallo, ina mafita a cikin wannan hali? Duk wanda ya dubi wannan matsi da al'umma suka tsinci kansu saboda kuɗi, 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 idan mutum yana da hankali zai gane cewa wannan duniyar ba wata aba ce. Matuƙar kana iya tuna lahira, ka auna duniya da lahira, za ka gane duniya ba wata aba ce. Idan muka duba yadda addinin musulunci ya umarce mu da ayyukan alkhairi, yake cewa in ka aikata alkhairi za a baka lada, wannan ladan shine wanda zai maka sababi na shiga aljanna da sababi na kuɓuta daga wuta. To wani in yaji ana faɗin lada sai ya riƙa rena, riƙa cewa me lada din, shi bai ga wani abu da idansa ba. To kutanta da kuɗi a duniya. Kuɗin nan ba shine asalin tufar da kake sawa ba, ba shine asalin abincin da zaka ci ba, domin kuɗi ba abinci ba ne, ba kuma muhalli ba ne, ba kuma abin hawa ba ne ba. To amma kuma sababi ne na samun waɗancan abubuwa. Zaka ba da kuɗi a baka abinci, zaka ba da kuɗi a baka sutura, zaka ba da kuɗi a baka gida, zaka ba da kuɗi a baka mota, zaka yi amfani da kuɗi wajen umartar mutane ku yi kaza ko ku bar kaza domin ka biya su ainihin haƙƙinsu. Duk wannan yana nuna cewa a duniya kenan. To shi wancan ladan na lahira da ake ta faɗi, wanda mutane suke ganin kamar babu ne, ko kuma akwai shi suke ganin ba wani abu ne na maddi, to fa misali ne ƙarara wancan kuɗaɗe na duniya suke akan wannan. Domin kuwa idan a duniya sai da kuɗi ne zaka iya samun abubuwan duniya, to fa ka sani ranar gobe alkiyama sai da waɗannan ayyukan alkhairin, ladan nan da Allah zai baka, da shi ne zaka samu kowace irin ni'ima a gidan aljanna. Da wannan lada ne zaka tsira daga wutar jahannama. Kamar da a duniya da kuɗi ne zaka tsira daga azabar talauci, sannan ka shiga cikin wato ko ni'imar arziki. To haka a lahira da ladan nan, wannan ayyukan alkhairi da kake renawa, da su ne zaka ainihin kubata daga azabar wuta, sannan ka shiga ni'imar aljanna. Idan mun fahimci wannan, za mu gane wannan duniya ba wata abar ruɗuwa bace. Mu tsaya haikan wajen gina lahirar. Kada mu riƙa rena aikin alheri ko ya yake, mu yi ƙoƙari mu yawaita ayyukan alheri. Duk wani abu da aka ce akwai lada, mu riƙa kwatantawa. Duk wani abu da zai janyo mana fushi, zai janyo mana alhaki, ya gada mana da fushin Allah, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Wannan duniyar ma da take mai karewa ana rububi akan ta, ya ba za mu rububi akan lahirar mu wacce take mai wanzuwa bace. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya mana gamdakatar, ya sa mu cika da imani, ya kare mu daga fitintunin zamani. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.